Annabi bai sha hura ba, annabi bai wannan jahili ne ko zai irin wannan magana. Irin na halakakken tsohon ga da ya mutu shekaran jiya. Dahiru Bauchi, wanda muna farin ciki da mutuwar shi. Taghutun ne min tawaghiti hadhihi al-umma. Ya halakar da al'umma masu yawan gaske. Maɓannaci ne na gaske. Da'iyatun ne ila shirki wa dalala. Da'iya ne mai kira zuwa ga shirka da bata. To Allah ya tafiyar da wannan dattin, ba sai mu godiya ga Allah ba? Abin godiya ne ga Allah, ya tafiyar da wannan dattin ƙazamta. Amma mutanen su suna alfahari, suna jin daɗi. Ya ma yi wasiya a binne shi masallaci. Masallaci! Wai ya wasiya a binne shi masallaci. Ya subhanallah. Hadisan da suke nuna haramcin binne mutum a masallaci sun kusa zamantowa haddu tawatur. Saboda yawansu. Manzon Allah har yana cikin cuta ta rashin lafiya wadda a kanta ne ya rasu bai tashi ba, sai dai dinga hanawa. La tattakhidhu al-qubura masajid fa inni anhaakum an dhalik. La'natullahi ala al-yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Aisha tace yuhadhdhiru ma sana'u. Annabi yana firgitar da al'umma shine akan abin da Yahudawa suka yi na riƙan masallatayya a matsayin mai kaburbura, dan ka al'umma shi su yi irin abin da al'ummomin suka gabata na Yahudawa da Nasaru, dan kar ya mutu su ce za su binne shi a masallaci, ko su yi irin abin da Ahlul kitabi suka yi da mutanen su yi da shi haka. Haka Aisha ta ce yuhadhdhiru ma sana'u, yana kan shimfiɗan mutuwarsa. Amma wai ya yi wasiya, ana ta alfahari, an mushi sallah bakin gidan shi, za a binne shi a cikin masallaci. Koyi da wa? Koyi da annabi? Ko kun san ba masu koyi da annabi ba ne ba. Annabi ya hana, ya haramta. To da kuke koyi? Da Yahudawa kuke koyi. Aikin Yahudawa ne. Allah kare. Asali a cikin ibada da bauta tsayawa sai an ce kai. Fa idza sakata ash-shari'u anha fa ma'ana dhalika al-man'. Idan Allah ya yi shiru game da abu a cikin bauta bai ce komai ba, to ma'ana haka ya hana. Allah bai ce ayi ba, to ya hana ayi kenan. In dai abin da ya shafi menene? Ibada ko bauta, ku lura da kyau. Wa man sanna ibadatan bi asliha, duk wanda ya ƙirƙiri bauta da asalinta, aw wasfiha ko sifarta, sakata anha shari'u, wadda shari'a ta yi shiru game da wannan bid'ar da ya ƙirƙira tun asali ma, ko wannan sifar ta bid'a da ya ƙirƙira, faqad ibtada'a, haqiqan yayi bid'a. Ina fata mun gane. Ka ƙirƙiri abu asalatan ko kuma ka ƙirƙiri wata sifa da ke fiye yadda za a yi shi, matuƙar shari'a bata ce ayi ba ko ta yi shiru akan haka, kai kai to kai bid'a. Wannan shine kaso na farko daga cikin kashe-kashen at-tashri', shar'antawa. Al-qismu ath-thani, kaso na biyu daga cikin kashe-kashen at-tashri', an yasunna al-abdu qawanina, shine mutum ya tsara wasu dokoki, wa yurattiba umuran, ya rattaba wasu al'amura, fi umurin sakata anha shari', cikin al'amuran da shari'a ta yi shuru game da su bata ce komai ba. Walam ya'ti fiha hukmun, kuma shari'a bata zo da wani hukunci kan wannan abun ba. Fal aslu fiha at-tawsi'atu wal idhn wal ibaha. To asali cikin wannan al'amuran da ya kirkira ko ya tsara ko dokokin nan da ya kawo, asali a cikin su yalwa da izini da halacci. An gane, ba cikin shari'a ba kenan. Mutum ne ya tsara wasu dokokin shi da wasu al'amuran da ya rattaba, wanda shari'a bata ce komi a kai ba, kuma shari'a bata kawo hukunci akan wannan abun ba. To asali cikin wannan abun yalwa da izini da halacci. Kal'adat, kama al'adodi, sai hukuma ta tsara wannan al'adodin ga yadda ya kamata a da su kaza da kaza. Wal mu'amalat, da mu'amaloli na yau da gobe cikin kasuwanci da makamantansu. Hadha ja'izun la haraja fihi.
To wannan halal ne, babu laifi game da haka. Inda ya shafi cikin mu'amalat kinku ne da al'adunku, babu wani laifi. Yana asali cikin al'ada da mu'amala, yi abin da kaga dama, sai abin da aka ce banda wannan. Duk wani abinci ci, duk wani abin sha sha, ko duk wani al'adunka da kuka saba yi cikin harkar mu'amalar ku ta aure ne, kasuwanci da makamantansu, yi, sai wanda shara ta ce banda wannan. Kasuwanci halal ne, amma sai Allah ya ce banda riba a ciki. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. An haramta riba, amma yi kasuwancinka sai ka sai da su, wannan riba an haramta ta. Duk abinci ci, duk abin da kake so ka ci ka ci, ka yi game gaman da duka ga dama, ya halatta, sai dai karkaci naman alade, shi an hana. Duk abin sha sha, kar ka sha giya, an hana. Kaga wannan abin da shafi al'adodinku ne da mu'amalolinku ne yau da gobe, da abin da aka halatta muku kenan. Wannan kaga asali cikin shi akwai mai yalwa da halacci, babu kuntatawa ciki. Wa qad yakunu matluban, bal ma yin tsari a cikin wannan al'amura yakan iya zamantowa ma abin nema, ana son haka. Idza ta'allaqat bihi al-masalih al-amma, idan ya kasance akwai amfani mai gamewa ga al'umma, sai a yi wannan abin, a sa mashi dokoki da tsari. An gane ko? Ka an yunazzima waliyul amri suq al-amali wa suq al-mal. Kamar yanzu shugaban ƙasa da ke jagoranci ya kawo wani tsari da ko dokoki cikin abin da ya shafi kasuwancin aiki da kasuwancin kuɗi. A yi wata kasuwa babba a buɗe ta don neman kuɗi a tsari na hukuma, in za ka yi kaza ga yadda za ka yi, in za ka yi kaza ga yadda za ka yi, ga tsarin mu, ga takardun mu, ga yadda ake bi a kama wannan abin kaza da kaza, a samu amfani shi. Ya halatta, ba shari'a bai kawo sabuwa cikin mu'amalolinku ne da al'adudunku da ci gaban ƙasarku. An gane ko? Yawwa. Wa yusdiru alqawanin wal anzimata, sai shugaba ya tsaro ya kawo dokoki da tsare-tsare. Fa hadha matlubun minhu, wannan abin nema nema. لأن المجمع عليه أن التصرف على الرعية منوط بالمصلحة. So da abin da aka haɗu a kan shi gaba ɗaya babu saɓani, tasarrufi a kan wanda ake jagoranta farahulla kenan, manutun bil maslaha, an rata ya sani akan maslaha da amfani. Abin yana da amfani, zai kawo musu amfani, a yi a kawo tsari da gyara a cikinsa. An gane ko? Wa annahu yajibu ala waliyyi al-amri an yas'a lirra'iyyati bi aslih al-wujuhi wa ahsaniha ma amkanahu hadha. Kuma ku sani wajibi ne akan dukkanin jagora da ke jagoranta al'umma yayi ƙoƙari ya zuba iya iyawarsa game da wanda yake jagoranta ta hanyar jawo musu fuskoki masu amfani mafi kyawu, matuƙa yana da ikon yin haka. Hakike wajibi akan duk wani jagora da shugaba. Wanga kenan kashi na biyu daga cikin kashe-kashen ta shari'a shar'antawa. Kaga mun ji na haramun wanda ba za ka yi ba sai an ce ka yi, wanda shine bauta ko in ka yi ba a ce ka yi ba, ka yi bid'a. Mun ji na biyu cikin abin da ya shafi mu'amalolinmu ko da al'adunmu, wannan babu laifi in ka kirkira ka yi, babu wani laifi. Ina fata mun gane, halal ne kuma a iya tsare-tsare a ciki, a kawo shirye-shirye duka wanda amfani ne ga ƙasa, ga al'umma gaba ɗaya, shi ma ya halatta, babu laifi. Sai kaso na uku a cikin at-tashri', al-qism ath-thalith an yasunna al-'abdu qawanina wa anzimatan. Wannan ku lura da shi da kyau, dan shi ne inda aka samu matsalar da rikicin. Wanga kaso na uku kenan. An yasunna al-'abdu qawanina, bawa ya kawo tsare-tsare ko dokoki, wa anzimatan, da tsare-tsare, tukhalifu shar'a Allah, da suka saba ma shari'ar Allah. Fa yaj'alu nizaman, mutum ya sa wani tsari, wa qanunan wada'iyan, da wata doka ta kirkira ta tsari da wasu suka yi, yukhalifu shar'a Allah, da zai saba ma shari'ar Allah. Kaman yahkumu bi anna shurb al-khamri la yaqtadi uquba, kamar wanda zai aza hukunci ya ce lalle shan giya baya hukumtar da wata uquba. Ya kawo doka, ya kawo tsari, ya ce in ka sha giya Babu wani hukuncin da za a maka ta uquba. Wanga sabanin shari'a ne ko ba sabanin shari'a bane? Sabanin shari'a ne. Saboda shari'a ta haramta giya, ta nuna illar giya, ta tsine ma mai sha da mai sayarwa da mai kawowa da abin da ake kawa da matsiyinta, duka annabi ya tsine musu. An gane ko? Sannan akwai haddi da shari'a ta gindaya ga duk wanda ya sha giya, shine za a yi mishi bulala 80. Kaga ya ka hukunci wanda ya saba mi, ya ka doka wadda ta saba mi shari'ar Allah. Aw yufassil, ko kuma sai ya kawo dokar tashi masu ya kawo ta a rarrabe. In shariba fil baiti aw fi ghairi qiyadati as-sayyara aw fil hanat al-musarraha biha fala uqubata fihi. Idan mutun ya sha giya a gida, ko idan mutun ya sha giya a gida.